Ka danna subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu. Inda za ku ji cewa shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ya soke wato harajin da ya ƙaƙabawa wato ƙasar Canada da Mexico a wannan lokaci bayan tattaunawar da suka yi. Wanda kuma shugaba Trump ɗin ya tabbatar da cewa zai maida wato wannan haraji ne bayan wato wata guda idan ya ga wato manufar da take ciki bata cika ba. Amma kuwa ƙasar China wato Trump ɗin bai fitar masu da wato cewa ya janye harajin da ya ƙaƙaba masu ba. A Najeriya kuwa za ku ji wato malaman makarantar firamare sun koka game da wato rashin ƙin biyan su albashi a wasu jihohin. Bayan kuma an biya wato malaman makarantun sakandare, amma kuwa malaman makarantun firamaren ko oho. Ko menene dalilin da ya sa hakan? Wanda yanzu haka wato shuwagabanni da kuma wato wanda a yanzu haka wato malaman makarantar ke fitowa don nuna wato kokensu ga shuwagabanni domin a duba lamarin domin su ma a biya su kamar yadda aka biya wato haƙƙoƙin wato malaman sakandare. Wanda duk a cikin labaran namu za ku ji haka kamar yadda batu ke ci gaba da wakana tsakanin wato ƙasashen da suka fita daga cikin ƙungiyar wato AES, wato Nijar, Mali, Burkina Faso da ƙasar Mali, inda ko da yaushe ke shirye-shirye don wato farfaɗo da wato tattalin arzikin wato nahiyar yankin Sahel ɗin baki ɗaya. Wanda a yanzu haka wato ƙungiyar AES, ko in ce waƴannan ƙasashe guda uku, sun haɗe kansu guri guda ne ba don komai ba sai illa wato ciyar da wato ƙasashen nasu nan gaba. Wanda a yanzu haka ma suke shirin wato kafa wato filin jirgin wato hawa da sauka wato na sama wato a yankin nasu baki ɗaya. Wanda babu shakka waƴannan ƙasashe kawo har yanzu ƙungiyar CEDEAO tana sa ran wato za su dawo duk da irin tayi da take masu, amma kuwa kawo har yanzu waƴannan ƙasashe na Nijar, Mali, Burkina Faso ba su ayyanar da aniyarsu na dawowa wannan ƙungiya ba. Wanda kuma suka tabbatar da ko da yaushe ke tabbatar da wato suna cikin su sabuwar ƙungiyarsu ta AES ɗin, wato Nijar, Mali, Burkina Faso, wanda kuma suke yi wa wasu ƙasashen na yankin Sahel wato tayi na shigowa wato wannan ƙungiya tasu. Masu sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu na safiyar yau. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda idan muka tafi wato ƙasar Canada da kuma wato ƙasar Mexico, a lokacin da wato Trump ya ƙaƙaba masu wato haraji, har wato tattalin arzikin ƙasar wato ya fara faɗuwa ƙasa, domin babu shakka wannan haraji zai maida ƙasashen baya. Amma a yanzu haka bayan wato shugaba Trump ya mayar masu da wato wannan, ya janye masu wannan haraji, tattalin arzikin wato ƙasashen Mexico da kuma Canada ya ƙara hawa sama. Sai dai amma Donald Trump ɗin ya tabbatar da cewa akwai wa'adin wata guda da ya ba su. Idan wato wannan wa'adin wata guda ya cika, to fa babu shakka zai iya maida wato wannan takunkumin wato biyan haraji wanda ya ƙaƙaba masu. Sai dai kawo har yanzu masana na ta tunanin cewa ko menene ya jawo wato Trump ɗin bai janye wa wato ƙasar China ba, sai ya janye wa wato ƙasar Mexico da kuma ƙasar Canada, wanda wasu na ganin cewa akwai wani abu a ƙasa. Wanda mai sauraro, ka biyo mu a cikin wato labaran namu na safiya, na wato rana ko na dare, za ku ji dalili akan haka.
Wanda mai sauraro, irin wannan abubuwa na ta faruwa ne tun bayan wato hawan shugaba Trump, wanda yanzu haka babban burin Trump shine ya ga ya kwararar da wato baƙin haure da suke cikin Amurka baki ɗaya. To masu sauraro, menene ra'ayinka game da wannan hukunci da Trump babban burinsa na hawa mulki, wanda tun da ya hau abin da yake ta shirin yi kenan na korar dukkan wani baƙin haure daga ƙasar ta Amurka? Ko menene dalilin ka, mai sauraro? Ko menene ra'ayinka akan yadda kake kallon wannan batu na shugaba Trump ɗin? A nan da muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi, amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta yi mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel.